Ni dai sunana Abdulrahman Haruna, wanda kuka fi sani dai da Real Abba mai Northwest FX ɗin nan dai. Wahala. To, gaskiya ni dai ba zan iya cewa ga abin da yake bani wahala ba. Ba ma wani abu da yake ban wahala, amma to abin da dai za a ce yana bani wahala shine kawai yanda kake koyar da mutane. Ka gane? Kamar yadda kake koyar da mutane, za ka ga wani yanda brain ɗinsa take ɗauka ba kamar wani ba. Wani za ka yi ta koya mai abu, ka yi ta koya mai abu, ya kasa fuskanta. Kawai dai sai irin wannan ne yake wahalar da ni. Ƙalubale dai. Dole akwai ƙalubale da muke fuskanta mana. Ƙalubale shine kamar kaga akwai baƙin traders wanda ba su iya trading ba kwata-kwata. Wani za ka zo, especially ka san ita harka ta crypto trading tana da matsaltsalu. Sometimes akwai abubuwan da za ka yi kuskure, za ka je ka yi kuskure, shi kuma baƙon trader ba zai dinga gani a kuskure ba, zai dinga ganin kamar kai ne mai wannan matsalar. Gaskiya dai sai dai irin wannan shine ƙalubalen da muke fuskanta kawai. Sauƙi? To, abin da ya fi mun komai sauƙi dai ina ganin bai wuce yadda zan yi technical analysis ba, in tsara kasuwa sannan in yi trading a kanta. Shi ne zan ce kawai ya fi mun komai dai sauƙi. Eh to, gaskiya wannan ba haka ba ne. Cewar wai ba a taɓa asara a crypto ba irin na 2021 wannan shekara, gaskiya ba haka ba ne ba. Wannan shekarar tabbas dai an yi asara, amma fa asarar ba ta kai yanda ake tunaninta ba. Saboda in ban manta ba, 2010 Bitcoin yana 0.008, wanda yana daidai da 0.4 in naira. A time ɗin idan ka ba da naira 40 za a baka Bitcoin kusan guda 100 ne. A cikin shekarar 2010 ɗin ya koma 0.8. Bayan ya komo 0.8, 2011 ya cika $1. A 2011 yana $1 ya yi jump off ya koma at April 2011 zuwa June, daga dala 1 ya koma dala 32, ya tashi da 300, 3200%, ya ninka kuɗinsa sau 32. Amma a cikin shekarar kusan November ne ba 2011, Bitcoin sai da ya dawo har dala 2. Abin da ya tafi daga abin da to wanda suka tare shi suka siya a dala 32 a cikin April kenan, sorry, June, ƙarshen shekara ya dawo dala 2. Dawowa dala 2n da ya yi, kuɗinsa at least, bari ma misali, wanda ya sayi na 1,600,000 ya dawo 100,000. Ka gane? To irin wannan matsala, irin wannan faduwar da aka yi a wannan shekarar ba irin wannan faduwar ba, saboda a wannan shekarar gaba ɗaya Bitcoin ya zo a miliyan 3.5 ne, dala 7,000. Sannan daga dala 7,000 ya tafi dala 60,000. To wanda suka siye shi gaba ɗaya ninkin da ya bai wuce, bai kai ninki 10 ba. Kuma har yanzu daga dala 60,000 har yanzu yana ranging ne a dala 40,000, 30 da wani abu zuwa 40. Kaga asarar ba ta kai ba, tunda wanda ya yi investing kuɗinsa ko raba mai kuɗinsa biyu ba a yi ba. Don haka gaskiya cewar wai ba a taɓa asara ba, ba haka ba ne. Kawai dai an yi asara wannan shekarar, amma waɗanda suke asara a wannan shekarar gaskiya wa'inda ba sa trading ne, ba kuma su san meye ba, da kuma waɗanda suka datsi trading ɗin da ka, wanda suka datsi harkar da ka, gaskiya su ne suka yi asara a wannan shekara. Saboda majorityn mutanenmu duk sun yi investing kuɗinsu ne, ba su san akan me suke investing ba, ba su da ilimin abun. Kawai mutum ne zai zo ya musu investing, in zai zo ya musu talla, in ya musu talla kawai su je su sa kuɗinsu. Kuma sannan suna kallon kai wanda kake trading, kai suke kallo, ba su je su koyi abin suke ba. Kai meye nasarar da ka samu? Na samu nasara kaza, to kai za su kalla. In suka kalle ka, su ma sai su investing kuɗinsu akan irin wannan. Kaga dole za su samu Matsaltsalu. Maybe shi kanshi wanda suke kallon shi ma wani ne ya sa shi, shi ma ba sani ya ba. Ya zo kawai ya yi nasara, ya samu wani abu, sai mutanen mu su dinga kallon shi, su yi investing kuɗin su ta wannan hanyar. Gaskiya ba haka bane a ce ba ya asara wai kamar ta 2021 ba. Eh to, gaskiya duk wanda yake trading ya ce bai yi asara ba a wannan shekarar, ƙarya yake. Sai dai akwai wani abu da ake cewa risk management. Ka dinga takaita riskinka, takaita kasada wajen trading. Tun before Bitcoin ya karye kwana 20, duk wanda yake tare da mu da groups ɗinmu ya ga na yi posting kan cewar Bitcoin zai karye, saboda in technical analysis ya nuna cewa karyewa zai yi. Na yi posting, wasu daga cikin mutanenmu, ko kuma in ce majority a ciki, gaskiya duk sun zara kuɗinsu. Kamar ni, na zara kaso 80% na kuɗina a lokacin da na ga Bitcoin ya kalli ƙasa. Na yi posting nake cewa Bitcoin zai iya, komai zai iya faruwa. To a lokacin gaskiya na zara mafi yawan kuɗina a cikin kasuwar crypto. Don haka ni ma na yi asara, amma yar takaitacciyar asara, yar kaɗan, ba wata asara ɗaya ba gaskiya, ba zan ma ce na yi asara ba. Eh to, gaskiya ba kowa ne yake sanarwa da mutane haka ba, saboda kusan kadai in kama suna ko in ce wani abu, kusan investors na irin society ɗinmu, kawai in ce Hausawa haka, wanda suke investing kuɗi a crypto, majorityn su gaskiya ba su san menene crypto ba. Kawai mutum ne zai zo ya musu tallan coins, shi kanshi bai san menene coins ba. Ka san akwai wani abu da shi crypto yake da shi. Idan mutum ya zo zai ma tallan coin, sai ya ce ma coin ɗin nan, sai ya ce ma wannan coin ɗin daga nan zuwa lokaci kaza zai tashi, gaskiya bai san me yake ba. Saboda ita higher volatile market ce, ba wani lokaci da za ta ce ma wai zan tashi ko ba zan tashi ba. Wanda ya santa ma tana canza direction, ta je ta yi abin da ta ga dama a sanda ta ga dama. Duk da ka iya technical analysis, za ka zana ta lafiya ƙalau, kuma ta zo ta daka ta canza direction. Ba wai abin mamaki ba ne. 80% dai, an fi son 80% in kai analysis ya tabbata. Don haka ba kowa yake iya zuwa ya faɗa mutane cewa wai wannan trading ɗin akwai risk ba. Kawai wani shi yana neman dama ya samu wani abu da ku ne, don haka bari in tallata muku coin. Kuma za ka ga majorityn irin wannan ba su fiye koya wa mutanenmu yanda za su siya da kansu ba. Sai dai su karɓi kuɗinsu su siya musu, su tura musu. Kuma in suka tura musu ba sa ganin price nashi, price ɗin shi da ba sa gani, price ɗin shi da ba sa gani. Da haka ba za su iya gane cewa wannan shine adadin kuɗin da muke da shi ba. Don haka ba sa gane loss, ba sa gane profit. Gaskiya ni ban taɓa siyar da coin P2P ba. Wai in ce mutum ya tura min kuɗi in siya mai coin, gaskiya ba na yi. Kawai zan koya ma yanda za ka siya ne, ka siya da kanka. Gaskiya ni ba na wannan. Nasara ai sai dai in ce ma nasarori. Gaskiya an samu nasarori. Ita kuma nasara gaskiya sirri ce, abin da zan iya ce ma, saboda sai dai ka faɗi iya wadda za ka iya faɗa. Nasara ta kawai shine na yi posting cewar coin kaza zai karye, sai ka ga ya karye. In na yi posting cewa zai tashi, sai ka ga ya tashi. Hakan ya sa mutane sun yi following ɗina sosai. Mutanen da suka yarda da ni kuma suka bi ni, wannan gaskiya ni shine nasara ta. Gaskiya shawarar da zan ba mutane shine sanin makamar aiki. Duk wani aiki da za ka yi, matuƙar baka san aikin ba, dole asara za ta iya shigo ma. Amma idan ka je ka nemi ilimin abun ka san shi, za ka ga ko da faɗuwa ta zo ma, ba za ta zo ma ta yanda za ta iya ɗaga ma hankali ko ta yi maka ciwo ba. Lallai lallai duk wanda yake sha'awar zai yi wannan harkar ya fara sanin abin da ya kamata ya yi, ya fara samun ilimin abun domin gujewa ɓata gari. Plan ɗina gaskiya bai wuce ganin na wayar da kan mutane ba, su ma sun je sun sami ilimi game da wannan harkar. Ai samu na abu ne mai sauƙi, domin akan wannan screen ɗin ma akwai WhatsApp number na, phone number na da kuma email ɗina. Da haka za a iya samu na ta wannan kafofin sadarwa.